Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da jawabin Sharif Al-Muhajir, manajan darakta na Yobe Microfinance Bank, inda ya bayyana badakalar da ke cikin canjin kuɗin Najeriya. A cewar Sharif Al-Muhajir, nan da shekara 100 in aka ci gaba da tafiya akan tsare-tsaren da babban bankin Najeriya ke kawowa, al'ummar arewacin Najeriya ba za ta ci gaba ba. A cewarsa ba yau ya fara hasashe ba cewa bankin Najeriya mafi yawan tsare-tsaren da yake kawowa tsare-tsare ne da za su karya al'ummar arewacin Najeriya sai daga darajar 'yan kudancin Najeriya. Ya yi magana akan Development Bank wanda ya raba basussuka ko tallafi ga 'yan ƙasa. A cewarsa an fitar da kuɗaɗe kimanin biliyan 882. Amma abin mamaki, kaso 83 na waɗannan kuɗaɗe da aka fitar gaba ɗaya tafi kudancin Najeriya ne, 'yan arewa ba su samu ba, saboda wasu sharuɗa da dokoki da aka sawa 'yan arewa masu tsauri, amma 'yan kudu ba a sa musu waɗannan dokokin ba. Wannan kuma ɗaya ne daga cikin misalai daga abubuwan da ake kawowa a Najeriya, a tsanantawa ɗan arewa amma ɗan kudu ba za a tsananta masa ba. Sai ka ga su ɗin sun fi mutum gajiyar wannan abun, sannan arziki ya fi yawo a yankin su sama da yankin. Wannan maganar an jima ana makamanciyarta. Ko da jimawa Dr. Bashir Ali Umar ya yi magana akan matsalar talaucin da ake fama da shi a Najeriya. Ya ce tabbas talauci akwai shi, amma matsalar talaucin Najeriya ya fi yawa a arewa ba a kudu ba. Ya auna yanayin samun kuɗin ɗan arewa da samun kuɗin ɗan kudu. Duka irin waɗannan kalaman sun isa su sa manyan su farka, su tashi su yi kishin al'ummarsu, su cire jarabar san mulki da san shugabanci da neman yardar wanda ba ƙaunarsu yake ba. Kada in cika ko da surutu ba tare ɓata lokaci ba, bari in sanya mana jawabin Sharif Al-Muhajir domin ku ji waɗannan tsadadan kalmomi daga bakinsa, wanda a cikinsu ya farkar ya zaburar da al'ummar arewa kan ta farka daga dogon baccin da take yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Dr. Sharif Al-Muhajir, ni ne Managing Director na Yobe Microfinance Bank. Kamar yadda na saba, wani lokaci na kan tattaunawa kan abubuwan da suka shafi al'umma, musamman waɗanda suka shafi tattalin arziki, na kan ba da shawarwari da kuma ra'ayoyina da fahimtata. Wasu watanni 6 da suka wuce na yi bayani akan wasu dokokin Central Bank da yadda nake ganin suna da tsauri ga al'ummar Arewa, waɗanda musamman ma musulminsu, waɗanda hakan yana kawo musu, yana ƙara tsananta mana talauci a cikin al'ummar mu a fahimtata, kuma yana ƙara azurta mutanen kudu a fahimtata. Duk da a lokacin na fuskanci ƙalubale da dama, amma hakan dai har yanzu shine ra'ayina, kuma yanzu ina son ƙara mana wani bayani bayan na samu ƙarin wasu hujjoji. Mai ina son shugabanninmu na Arewa, musamman waɗanda suke aiki akan abubuwan da ya shafi tattalin arziki, da 'yan majalisunmu da shugabanninmu, su mai da hankali akan wannan abubuwan. Wannan ƙasa arzikinta, musamman wanda ya jibanci banki, Central Bank ne, da dukkan wasu mortgage bank ne, Bank of Industry ne, Development Bank of Nigeria ne da sauransu. Har ga Allah, tsare-tsaren da ake tsarawa wallahi yana cutar da al'ummar Arewa. Dokokin babu yadda za a yi daga nan zuwa shekara 100 mutumin Arewa ya ji daɗin tsarin tattalin arzikin Najeriya muddin idan ba a duba su ba. Kuma banda haka ma akwai sarrai, abubuwa na sarrai da kuma tauye hakkin al'umma da yake faruwa. Kwanaki na yi magana akan Central Bank. Yanzu ma kun gani wannan doka sabuwa da aka fitar, mu ba za mu ce policy bai da kyau ba, amma har ga Allah wannan dokar ta tafiyar da kuɗaɗen da suke kasuwa a mai da su a cire sabbi, kowa ya sani al'ummar Arewa su za su sha wahalarsa. Dalili ko shine mutanen Arewa sun fi ma'amala da kuɗi cash liquidity, kuma ba su waye da canza shi ba. Yanzu idan aka ba da wata 2 daga nan, November, December ne kawai kenan, wata 2 mutane su canza ban kuɗaɗensu, to ina mai tabbatar muku mutane da yawa they will go for, saboda babu kuɗin. Kuɗaɗen wasu yana hannu kuma babu lokaci kai, wasu suna nesa da banki. Yanzu misali kamar Yobe, banki local government huɗu ne mai banki. To tabbas akwai ƙalubale wayewar mutanenmu da sauransu. Mu mu ce kar a fitar da dokokin canza kuɗi ba, amma shugabancin Najeriya ya duba ya ƙara lokaci, saboda wannan tsarin tsakani da Allah mutanen Arewa za su sha wahalarsa. Kuɗaɗensu da yake hannunsu wanda suke kasuwa da shi, Kafin ma yanzu haka kawai idan mutum za ka samu mutum shi kaɗai yana da miliyan 500 cash. To yanzu mutum ya ɗauki miliyan 500 ya kai banki, wallahi sai an yi reporting ɗin shi NCIU, NFIU, saboda kuma mutum yana tsoro kar a reporting ɗin shi. Kuma wataƙila tsakani da Allah kasuwancin shi yake yi. A nan ina son in ba wa al'ummar jihar Yobe shawara, da duk wanda yake nesa da duk wanda yake kusa, cewa Yobe Microfinance Bank banki ce kamar kowace banki. Duk wanda ya buɗe, in ya kawo kuɗinsa na halak, za mu ajiye masa, mu buɗe mishi account. Kuma kuɗin nan duk da aka fitar da sabon kuɗi za mu juya masa, mu ba shi sabon kuɗin shi, ba wani matsala. To amma ci gaba, rahoto ne ya fito kwanan nan a wata jarida, kuma jarida tana nan ta fitar da rahoton bayani cikakke akan yadda Development Bank of Nigeria ta raba kudadenta. Ina son mutane su fahimce ni. Development Bank of Nigeria banki ne da aka yi shi saboda 'yan Najeriya baki ɗaya. A shekarar nan wadda muke ciki, shekarar da ta gabata kai afwan, sun raba kuɗi naira biliyan 882 a Najeriya. Wannan kuɗin da suka raba, da muka lissafa shi, sai muka ga kaso 57 an kashe ɓangaren arewa, kudu, southwest, ɓangaren Yarabawa. Kaso 17 an kashe South South, kaso 9 an kashe South East. Da na haɗa lissafin kuɗin da aka kai kudancin Najeriya, a cikin biliyan 482 an kai biliyan 400 gaba ɗayansa arewacin kudancin Najeriya. Ina mutanen arewa? Ba wai ba sa zuwa nema ba ne. Ni nan kaina zan nuna muku hotona da naje Development Bank ina neman a tallafa min, amma an saka mana dokoki masu tsauri, kuma muna da shugabanni ba za su duba ba. Wallahi al'azim, dokokin da aka saka, ni da kaina na san kawai ba zan iya samu ba. Banki na kuma na je nemawa, amma na san banki na ba zai samu ba. Al'ummar jihar Yobe sai dai su haƙuri, ba za su samu ba. To mun ɗauka ba ɗauka jihar Yobe ba mu da wayewa ko ba mu da ilimi kamar yadda mutane suke gani. To mu kalli sauran ɓangaren arewa gaba ɗaya, North East, a wannan kason kuɗin gaba ɗaya kaso ɗaya kawai suka samu. Shi ma kaso ɗayan biliyan 4 ne da 820, kaso ɗaya a cikin kaso 100. Mutanen North East ba 'yan Najeriya ba ne? To mun ɗauka North East, mu ɗauka North East muna ci baya, ba mu kai 'yan North West ba. To su ma North West ɗin kaso 5 kawai suka samu, biliyan 24 da miliyan 100 suka samu. Meanwhile Lagos kawai, a Lagos kawai biliyan 247. To saboda me yasa za a dinga mana irin wannan dokoki? Me dalili? Ya kamata mutanen nan su gane cewa Najeriya ɗaya ce. Dokokin karɓan bashi a Najeriya a canza su, a yi su su zo daidai addinin mu, al'adar mu, tsarin rayuwar mu da kuma abin da za mu iya. Bankunan nan da ake asa, kuɗaɗen Najeriya ne ake zuba a ciki. Idan aka zuba kuma sai a je a tura 'yan kudu su kasuwanci. Dan me yasa za a dinga yi mana haka? Muna kira ga shugabanninmu su mai da hankali akan wannan abu. 'Yan bokon mu kuma ku daina tsaya mana a gaba idan muna magana, muna faɗa wa al'ummar mu gaskiya su farka. Ku dinga zuwa kuna mana ƙalubale kamar kuna mai da mu ko kuna son ku ci zarafin mu ne ko me kuke so kuna mu ba mu da ilimi. Mun yadda mu ba masu ilimi ba ne, amma gaskiya in mun ganta muna ganewa, muna ganewa. Saboda haka ya kamata mutane su fahimta. Kuma idan al'umma ta zama matsiyaciya, ba wai ni nan da nake magana, ko da al'umman nan ta tsiyace, ba za a rasa, ni dai ba za a rasa wani dan abin da za a biya ni ko da kaɗan ne in dan samun ci abinci. Amma ina tuwa ƴan uwana, iyayena, ƙannena da mutanen da suke ƙauye nawa, ya zan yi da su? Saboda haka dole mu farka, mu duba, mu gani ta ya za a ce arewa gaba ɗaya ta samu biliyan 81 da miliyan 900, while kudu ta samu biliyan 400. What is the basis of comparison a nan wajen? To Allah ta'ala ya saka shugabanninmu su gane, kuma muna kira a dage akan wani al'amarin. Sannan kuma za mu ci gaba da faɗakar da mutane akan muhimmancin kawo kuɗaɗe banki na Yobe. Wannan Yobe Microfinance Bank tana jiran su, za ta yi musu duk gatan da suke buƙata.
To yan uwa masu albarka, Allah ya muku rahma. Kun ji jawaban Sharif Almuhajir a matsayinsa na manajan banki, ya san dukkan irin badakalar da ake iya shiryawa a cikin hada-hadar kuɗi. Ba shakka wannan ya isa ya ƙarfafa abin da yawa daga cikin malaman mu ke faɗi game da abin da ka iya biyo baya na faɗawar al'ummar mu cikin matsala ta dalilin canjin kuɗaɗe. Sai dai babban abin da suke ta faɗi, ake ta yayata kuma ake tuhuma, shine ta ya za a yi kuɗaɗen da Kuɗaɗen ka ne na halaliya a ce wata 3 bai ishe ka ka kai su banki ba. Amma idan muka fahimci jawaban Sharif, akwai waɗanda Allah ya ba su nasibin kasuwanci, ba su tsaya iyakansu ba, suna da yara da cibiyoyi da ake musu kasuwanci, kuma kullum kasuwancin su haɓaka yake. Wasu ma ba boko suka yi ba, ba su ma iya wani irin lissafin da ka sani ba, duk da irin cutar da za a yi musu, amma kuma hakan baya hana arzikin su ya haɓaka. Sun mallaki kadarori da yawa, sun mallaki kuɗaɗe da dama. Irin waɗannan idan aka ce su tattaro kuɗaɗen su su kai su banki a irin wannan takaitaccen lokacin, hakan na iya bayuwa ga karyewarsu tare da faɗa wasu cikin matsala. Da haka abin da masana suke ta faɗi, wannan tsarin da aka zo da shi, mu 'yan arewa mu zai fi karyawa, domin mu ne waɗanda mafi yawan mu kuɗaɗen mu ba a banki suke ba, a hannu suke. To kaga kenan su 'yan kudu da jimawa sun waye da harkar banki, mafi yawan kuɗaɗen su a banki suke. Mu kuma yanzu ne mutanen mu suke wayewa da kai kuɗaɗen banki. Idan aka zo da wannan tsarin, ƙarshe zai ƙara janyo talauci ne ga 'yan arewacin Najeriya. Sai dai kamar yadda na faɗi kuma nake hasashe, mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan kansa ya zo da waɗannan tsare-tsare da wata manufa, ko dai aka ba shi shawara ko da gurguwar shawara ce, amma ya ɗauke ta a matsayin wata hanya mai kyau da zai karya lagon ɓarayi, da zai karya lagon 'yan garkuwa da sauran waɗanda suke addabar al'umma da ayyukan ta'addanci a cikin ƙasarmu Najeriya. To amma kuma abin da ake jin tsoro zai biyo baya, to amma kuma abin da masana ke hange musu na matsalolin da ka iya biyo baya sun fi girma sama da matsalolin da su suke gani idan ba su canja kuɗaɗen Najeriya ba. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.